Cikin shekara 8 da Aminu Waziri Tambuwal ya yi, sun sani ba a taɓa samun gida guda na masarauta district head wanda ya zan cewa gwamnati ko gwamna ya taɓa sa kai ne cewa wane na kaso ko wane a bani so ko a cire min wane ko a mai har ya ƙara mulki ne. Ya mutunta masarautar jihar Sokoto, ya mutunta mai alfarma sarkin musulmi, ya ban ma masarautar sarkin musulmi dama naɗa sarautu da kuma kiransu idan an ga an yi ba daidai ba domin ja musu hankali wajen gyara.
Jama'a, barkamu da saduwa da ku a cikin shirin Barka da Sallah. Shirin da kan zo muku a tashar Amhar TV. Nuhu Abubakar Dambuwa nake farin cikin kasancewa da ku. Honorable Atiku Muhammad Yabo, sarkin yaƙin Yabo, shugaban matasan jam'iyyar PDP na reshen Arewa maso yammacin Najeriya, wanda shi ma ya samu tofa albarkacin bakinsa a cikin wannan shirin.
Sunana Honorable Atiku Muhammad Yabo, sarkin yaƙin Yabo, mataimakin shugaban matasan jam'iyyar PDP na Arewa maso yamma arewacin Najeriya. Ina son amfani da wannan damar in wa jiha ta fatan alheri, in wa jam'iyya ta PDP fatan alheri, kuma in wa jagoran siyasar jihar Sokoto a jam'iyyar PDP, tsohon gwamnan jihar Sokoto, tsohon speaker na tarayyar Najeriya, Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal, barka da sallah. Kuma ina wa sauran al'ummar matasa na jam'iyyar PDP na arewa maso yamma da jihar Sokoto da sauran shugabanni na barka da sallah. Kuma ina fatan Ubangiji Allah Subhanahu wataala ibadar da muka yi cikin wannan sallah, Allah ya ba mu ikon unkwana da ita, Allah kuma ya ƙara kawo muna zaman lafiya ga wannan ƙasa tamu ga kuma yankin arewa maso yamma. Allah ya ƙara kawo zaman lafiya ga jihar mu ta jihar Sokoto, kuma Allah ya taimaki jam'iyyar PDP. Allah ya ƙara ba mu hankuri da juriya ga duk abin da za mu fuskanta ga gwamnatin ta yi mana ƙwace ta anshe mana mulki. Kuma Allah ya kaddare wannan shekarar da za mu shigo ta zama sallah da sanadiyar jam'iyyar PDP, al'ummar Sokoto su da fahimtar jagorancinta da inda ta hito, sannan su ƙara aunawa da jagorancin da ake yi, ya zama jam'iyyar PDP ta zama alkhairi ga ɗaukar makomar al'ummar jihar Sokoto ga wannan shekara. Jagorancin da muka sama na Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal a matsayi dai gwamnan jihar Sokoto, al'ummar Sokoto shekara 8 shaida ne ga ɗimbin ayyuka na alkhairi da ya kawo a wannan jiha, wanda ya shahi harkar ilimin 'ya'yanmu, harkar tarbiyyar matasa da harkar ƙoƙarin kawo zaman lafiya ga yankunanmu. Al'ummar Sokoto shaida ne, ba sai na faɗa ba, shekara 8 da gwamnatin Aminu Waziri Tambuwal ta yi, ba a taɓa samun gidan da an ka buge ba, ba a taɓa samun gidan da an ka cutarsuwa ba, sannan ba a taɓa samun wani ɗan siyasa da an ka iske shi aka cutar da wani sana'a ta yi ko aka yi mai isgilanci ga abin da yake da haƙƙi na ɗan ƙasa kuma wanda yake da haƙƙi wanda gwamnati ta bashi. Kuma al'ummar jihar Sokoto shaida ne, cikin shekara 8 da Aminu Waziri Tambuwal ya yi, sun sani ba a taɓa samun gida guda na masarauta district head wanda ya zan cewa gwamnati ko gwamna ya taɓa sa kai ne cewa wane na kaso ko wane a bani so ko a cire min wane ko a mai har ya ƙara mulki ne. Ya mutunta masarautar jihar Sokoto, ya mutunta mai alfarma sarkin musulmi, ya ban ma masarautar sarkin musulmi dama naɗa sarautu da kuma kiransu idan an ga an yi ba daidai ba domin ja musu hankali wajen gyara. So Aminu Waziri Tambuwal gaskiya mutuntawa jagoran sanza mutuntawa ya kawo ma jihar Sokoto lokacin da yake da mulki, ya ƙarfafa ma jihar Sokoto kuma ya haskaka jihar Sokoto ga idon Najeriya ga kuma arewacin Najeriya, domin irin mutunta da yake wa sarkin musulmi ita ƙara ƙarfafa mu da sarakunan mu da shugabannin mu kuma da ƙasar mu ta ƙara hitowa ga idon mulkin da ake cikin wannan ƙasa shekara 8 da ya mulki. So muna alfahari shi, muna yi fatan alheri. Masarautu shaida ne, da cijan gari shaida ne, al'ummar gari shaida ne, mu 'yan jam'iyyar PDP shaida muke. Dan da ɗaya rana ko albashi na mutum ko ma'aikaci haki duk da hitowa kai ka ɓaci Rata Aminu Waziri Tambuwal, shi ɗaya an ka samu rakod ɗin da ya yi gwanna ko ɓaci ne kai, in dai kana bisa matsayi kuma kana taimaka ma jiha, to ba zai sa a ɗauki mataki na canza ka ko cire ka bisa wani matsayi ko bisa mukami ba directly. So muna fatan alheri, muna yi mashi fata kyakkyawan wannan jagoranci. Allah Ubangiji ya sa jam'iyyar PDP ta koma dawa cikin jihar Sokoto domin ci gaba da mutunta shugabanninmu da sarakunanmu baki ɗaya.
Honorable Atiku Muhammad Yabo kenan, sarkin yaƙin Yabo, shugaban matasan jam'iyyar PDP da ke yankin Arewa maso yammacin Najeriya. Alhaji Umaru Musa Mai Magi da kuma Hassan Abubakar Zaki.
Jigajigai kuma dattawan jam'iyyar PDP a mazaɓar Sarkin Adar Gidan Igwai, wanda suka miƙa saƙon barka sallah ga shugabannin jam'iyyar PDP da dukkanin ilahirin al'umma ga baki ɗaya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suna Umar Inai, aka kira Umar Mai Magi Gidan Fadama. Alhamdulillah, ina fata ina barka da sallah ga al'ummar jihar Sokoto, 'yan jam'iyyar PDP, manyan mu da ƙananan mu, mazan mu da mata. Muna fata alhamdulillah, alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu tabaraka ta'ala da gwada mu rana ta babbar sallah. Alhamdulillah, muna miƙa godiyar mu ga dukkanin ilahirin 'yan jam'iyyar PDP, ilahirin mu, mazan mu da matan mu, matakin farko har na ƙarshe, aka manya irin shugabannin mazaɓa da na jiha, duka muna fata suna gida, ilahirin sun yi sallah, babbar sallah lami lafiya lau. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ba mu hankurin jimiya cikin jam'iyyar nan mai albarka, jam'iyyar PDP, wadda muka fata in Allah subhanahu wa ta'ala ya nuha ta dawo da martabar jiha da state. Dukkanin ilahirin jam'iyyar PDP, muna ba ku hankuri ga irin abubuwa suka faru tun farkon jawabin mu dai, kuna jin muna ta bada hankuri ga irin abubuwan da suka faru. To fatan mu dai alhamdulillah, duk wanda ka bibiyan mu yana ganin irin yadda jam'iyyar PDP ka ƙarfi, tana ƙoƙari, tana ganin kuma alhamdulillah har yau jam'iyyar PDP tana da jiha tun tana da ƙarfi. Muna nuna mutane su tabbatar da cewa dai abinda naka ƙara jawo hankali ga al'umma, mu dage, mu yi hankuri, mu jimre, don duk in mutum ya jimre ga al'amari zai cimma daɗi. Jam'iyyar PDP ha tun farkon mulkinta mun ga irin taka rawar da ta yi gwargwado ga matakin talakawa, matakin guramu, makafi. To alhamdulillah, sun gani irin ƙoƙarin da ta yi. To muna nan ga in Allah subhanahu wata'ala ya nuha za mu ƙara wani abubuwa, mu jawo hankalin al'umma a tallaha ma guramu, makahi, talakawa, in Allah ya so, don komai haka yi sai Allah ya kama maka. To muna fata insha Allah ga jam'iyyar PDP Allah ya taimake mu, kuma Allah ya kama muna da tahiyar ga. In Allah ya so, muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala shi ba mu iko, in Allah ba mu nasara, mu dawo da martaban matasa su samu ayyukan yi gwargwado, guragun nan waɗanda sun san an taɓa taya da su da makahi, mu dawo da su. Uwayenmu mata za mu yi taya da su, kuma matasa mata su ma za su samu harkokin in Allah subhanahu wa ta'ala ya nuha. Ba muna nuhin kamar in Allah ya nuhe mu mun kaci ba a irin hakan ga zabura, a zabura da kai a warka baya. A zabura da za mu yi, ku za mu sa gaba matasa, don suna a al'umma, suna a idon temu. Matasan na su za mu sa gaba a yi tahiyan nan, mun biyo da ba kamar kana da makaho da ɗan jagora, saboda matasa su a idanun tahiya halin yanzu. Matasa mata, matasa maza, insha Allah su za mu sa gaban mu yi taho mu mu kawo su da baya. Abin da zan ruhiya da shi, malam sam, abin da zan ruhiya da shi, Allah subhanahu wa ta'ala shi muna jagora, shi ba mu nasara ga tahiyar mu. Ubangiji Allah ya ba mu hankulin jimriya, kuma ina miƙa godiya ga shugabannin mazaɓanmu, jam'iyya, shugaban mazaɓa, shugaban mazaɓanmu da shugaban mu na jiha gaba ɗaya.
To, suna na Hassan Abubakar Zaki, magayakin gidan Igwai, sakatare na forum na runhononi 32 da suke mazaɓar Sarkin Adar Gidan Igwai, kuma ciyaman na G13 PDP Enlightenment Forum jihar Sokoto. To alhamdulillahi, ina jinjinawa ga ilahirin 'ya'yan jam'iyyar PDP halattattu ba haramtattu ba, ba waɗanda suke 'yan babba da jakka ba. Kawai yadda jagoran siyasa jihar Sokoto, siyasa arewacin Najeriya, wanda ya ceto jam'iyyar PDP shiga cikin ƙangin ha'ula'i, waton Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal, Matawallen Sokoto kuma sanata na Sokoto ta Kudu, da irin jajircewar da ya da sauran membobin da ajajirtattu na jiha waɗanda ba sai na ambato su ba, suna nan da yawansu. Muna musu fatar sun yi sallah lafiya, kuma muna ƙara kira ga 'ya'yan jam'iyyar PDP su tabbatar da cewa da biyayyan nan da an kasan su da ita da jimriya da haƙuri, Su ƙara haƙurewa da ɗan lokacin da muka samu kanmu ciki, insha Allahu ibadodin da aka ta aka yi Saudi Arabia da nan jihohin mu, masallatai mu manya na yan addu'o'i na kawo ceto da ɗauki na al'umma, insha Allahu jam'iyyar PDP za ta dawo da karsashinta, za ta dawo da tahiyyarta yadda ya kamata. Kuma yan Allah ya yadda ba za a koma da tunaninmu da kiran da muka yi, ba za a koma muna ɗaurin ɗaure tsogozo ba. To muna roƙon Allah ya ba mu nasara zaɓen da za a gudanar na zaɓen ne da na local government da na jiha. Allah ka iya muna, ya tsaya muna, ya ba mu nasara ga wa'annan da suka hito suka nemi wa'annan kujeru, kuma jajirtattu wa'anda ba ainihin wa'anda ka iya ɗaukar wani abun fati na in ta ba su, a'a, wa'anda za su sa abin su ne, su ne suka fito domin su ga ceci jam'iyyar PDP. Muna roƙon Allah shi iya muna, ya ba mu lokaci mai albarka, ya ba mu yawancin ran da za mu koma dawowa da jagorancin jam'iyyar PDP a matakin mazaɓar Sarkin Adar Gidan Igwai, a matakin jihar Sokoto, a matakin ƙasa baki ɗai. Allah ka ƙara ba mu haƙuri da juna da kuma iya muna inda ba mu iya cimma kanmu. Assalamu alaikum.
Honorable Balkisu Muhammad Bello, ɗaya daga cikin jigajigan matan jam'iyyar PDP da ke jihar Sokoto, ta miƙa saƙon barka da sallah ga mai girma Sanata Alhaji Aminu Waziri Tambuwal, Matawallen Daular Usmaniya, tsohon kakakin Majalisar Dokoki na Najeriya, tsohon shugaban dandalin gwamnonin jam'iyyar PDP, tsohon gwamnan gwamnoni, wanda ta yi fatar ya zamo shugaban Majalisar Dattawa na Najeriya a majalisa ta gaba. Haɗi da Alhaji Abubakar Abdullahi AA Gumbi, uban marayun jihar Sokoto, da ilahirin al'ummar jihar Sokoto, musamman 'ya'yan jam'iyyar PDP, a cewar ta.
Sunana Honorable Bilkisu Muhammad Bello, jigon jam'iyyar PDP a jihar Sokoto. Saƙon goron sallah ta zuwa ga babanmu kuma uban marayun jihar Sokoto, Inuwa Talakawa, AA Gumbi, uban marayun jihar Sokoto, da kuma sanatanmu a kuma jigo ga jam'iyya ta PDP jihar Sokoto, Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal, da kuma dukkanin ilahirin al'ummar jihar Sokoto, mu ne musu barka da sallah, mu ne musu kyakkyawan fata, muna kuma roƙon Allah da ya ba mu alkhairin da ke cikin wannan bukukuwan sallah. Akasin haka Allah ya kare mu, Allah ya kawo mana zaman lafiya a ƙasarmu, ya kawo mana ɗauki a cikin yanayin da mun ka tsinci kanmu ciki. Allah ya kawo mana mafita, mafita ta alkhairi. ‘Yan uwa mata da su jajirce akan su tashi su nemi na kansu. Lokaci ne yanzu wanda ba maza ba mata, kowa zai jajirce akan ya nemi na kanshi, saboda lokaci ne wanda Allah ya kawo mana wanda za mu ci gaba da addu'o'i, mu dukufa ga roƙon Allah da wakala mishi komi. Ranar da Allah zai kawo mana sauƙin wannan cikin sauƙi, insha Allah duk za mu ga kamar wannan ya zama farki. Allah ya yi mana sauƙi, ya yi mana jagoranci, ya kawo mana adadi na alkhairi, kuma Allah ya yanke mana wannan yanayin na musibu wanda mu mutanen al'ummar Najeriya mun kasance kawunan mu ciki baki ɗaya. Allah ya kawo mana ɗauki, Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya magance mana waɗannan matsalolin.
A nan za mu dakata a cikin shirin barka da sallah na wannan lokacin, sai ku biyo mu a shiri na gaba domin jin irin tanadin da muka yi muku. Nuhu Abubakar Dambuwa daga tashar Amhar TV nake muku fatan alkhairi.
Cikin shekara ta.